Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa babbar magana. Yanzu yanzu Bello Matawalle ya fito ya tona asiri akan sace ɗalibai da aka yi a jihar Kebbi. Sai dai kuma a halin yanzu mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa da haɗin bakin gwamnati aka yi wannan satar ɗaliban, domin kuwa ba a jima ba aka ƙara sace ɗalibai a jihar Neja. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suka fito suka yi biris akan cewa duk wanda zai fito ya bayyana cewa babu haɗin bakin gwamnati to tabbas ƙarya ne, domin kuwa babu abin da zai faru a Najeriya 24 hours ba a yi maganinsa ba. Ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin za mu saka muku wata cikakkiyar hira da aka yi da Bello Matawalle domin ku ji abin da ya bayyana dangane da wannan lamari na rashin tsaro a Najeriya. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa, asiri sai sake tonuwa yake dangane da irin ta'addancin da yake faruwa a Najeriya na sace ɗalibai da aka yi a jihar Kebbi, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna fitowa su bayyana cewa ya dace a ce a fito da waɗannan ɗalibai da aka sace, domin kuwa yau wajen kwana 2 kenan amma babu abin da gwamnati ta yi a kai. Sai dai kuma a halin yanzu an bayyana cewa sojojin Najeriya sun shiga daji domin ƙwato waɗannan yara da 'yan bindiga suka yi kidnapping. Sai dai kuma mutane da yawa sun gaskata cewa babu wani sojoji da aka tura domin a ƙwato waɗannan ɗalibai daga hannun 'yan ta'adda. Kawai dai an fito an faɗa ne domin mutane su lafa da irin maganganun da suke a kafofin sada zumunta. Domin a halin yanzu muddin kawo social media za ka ga labarin yana ta yawo a kafofin sada zumunta. Mutane da yawa kawai maganganun da suke kenan a yanzu haka, wanda muna fatan Allah ya sa wannan magana ta yi amfani ga gwamnati, su ji wannan koken su fito da abubuwan da ake nema daga gare su. Mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa da gwamnati ta ga dama da tuni an saki waɗannan ɗalibai, duba da irin yadda mutane da yawa suka yi ta bayyana ra'ayinsu a kan wannan rahoto. Ga wata hira da aka yi da Bello Matawalle, ku saurara ku ji yadda ya bayyana wasu al'amura masu muhimmanci. Muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga wannan cikakken rahoto ka saurara ka ji.
Tabbacin da zan baki shine jami'an tsaro dukansu suna nan, muna tare da su, wasu yanzu haka suna nan Kebbi, wasu kuma sun shiga Zamfara. A kan ganin cewa dai an samu sa an ceto rayuwar waɗannan yaran. Kamar da kin sani, matsalar tsaro, na ji tsohon kakakin mai magana da yawun sojoji maganar da ya yi cewa abu ne na kowa da kowa. Matsalar tsaro ta kowa ce, ba magana ce wadda za a maida ta ta siyasa ba, ko kuma a ce a'a soja ne kawai su ne za su iya kawo ƙarshen matsalar tsaro. Matsalar tsaro hatta ku 'yan jarida akwai rawar da za ku taka a kanta domin samun nasara a kan matsalar tsaro. Domin idan kika dibi abin da ke faruwa a Najeriya, ruru ta wuta da ake yi da kuma rashin gane ma su wane ne ke da haƙƙi akan matsalar tsaron. Wasu kawai suna ta bayanai ba tare da masu sun tsaya sun tantance menene ke faruwa ba. Matsalar tsaron nan ba yanzu ta faru ba, ba yanzu ake yin ta ba. An daɗe ana yin ta.
To kamar yadda kake cewa Bello Matawalle, matsalar tsaron na abu ne da aka jima ana fama a Najeriya, kuma kwanakin baya kun fito kun yi maganin cewa an so samun sauƙi, sai gashi kwatsam a lokaci guda, musamman a wannan sati, abubuwa sun taɓarɓare a ƙasar. Daga ina aka samu wannan matsalar da ake ciki a yanzu?
Shi ne nake ce maki, ai batun ita matsalar tsaro abu ne wanda kowa zai iya, wannan ya taro wancan ya taro wannan, haka ne ya kasance dai an samu an kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Saboda haka abu ne wanda kowa kamar zubin jari ne, saboda abu ne wanda babu ruwan shi da jama'iyyar wannan ko kabilar wannan ko wani abu. Abu in zai faru yana iya faruwa ga kowa da kowa. Don haka shi yasa a koyaushe muna magana cewa jama'a a haɗu mu ɗauki wagga matsalar tamu ce gabaki ɗaya, saboda mu tabbatar da cewa mun kare rayuwar al'umma 'yan Najeriya. Saboda haka idan kika dubi abin da aka yi baya, an samu nasara sosai. Kamar yadda ce da ba tun da daɗewa ake wannan matsalar ta tsaro, ba yanzu ɗaya ake yin ta ba, ba yanzu ta faru ba. Saboda haka abu ne wanda an daɗaɗɗe, kamar ciwo ne, idan kana da ciwo baka tunanin wannan ciwon rana guda ka ce ciwon na ya warke. Saboda haka idan ma gyambo ne, za a ga cewa ya warke, kila ruwa sun zuba wani wuri, wani wuri ya fita. To haka matsalar tsaro take. Don haka kowa za ki ga yau idan an ɗauke nan, wani abu zai iya tashi wani wuri. Kamar da muke ta magana da al'umma cewa a ci gaba da addu'a, da su Christian da Musulmai, a ci gaba da addu'a domin samun sauƙi da kuma yadda ta Allah subhanahu wata'ala na ganin cewa an samu sauƙin wannan matsalar da ke addabar Najeriya.
Kullum maganar da ake yi, kullum maganar da ake yi shine batun sauƙin nan, kuma kamar yadda ka ce a baya an ɗan ga an fara samun sauƙi, amma abin yanzu ya ƙazance.
Domin idan aka haɗa kai ga baki ɗaya.
A wannan mako ana maganar an sace yara a Kebbi.
Ai ke ga yanzu to ai ina to yanzu ke ga yanzu ke ga yanzu ke ga idan ke san yanzu in ke san yanzu idan ke ga sojojin idan ke ga sojojin da ake saki yanzu, ai na ji kamar yadda faɗa miki, na ji wani ya sharhi da cewa ya kamata a ce da custom da immigration da kowa a haɗa kai.
Neja yanzu ana maganar ma ba a san adadin yaran da aka sace ba, kuma ka ce ba na mutum ɗaya ba ne. To menene matsalar a yanzu? Me kuka fahimta?
Yanzu sojojin da muka fito da su wanda ake wannan aiki da nan da Neja da sauran wasu garuruwa suna da yawan gaske, suna nan.
Kana ganin akwai matsala kenan a ɓangaren haɗin kai?
Duk wanda ya shigo Kebbi ya ga wanda aka shigo da su. Saboda haka a'a, ai ba wai matsala ba, kamar ma'ana kowa ya kasance yana da abun da zai iya taka tashi rawa. Kowa na ƙoƙari. To yanzu na ai aikin da muke yi da sojoji da 'yan sanda da DSS da duka da civil defense, duka muna tare yanzu haka magana da ke maki. Saboda haka abu ne kamar da na faɗa maki, duk inda babban ma abun da mahi mahimmanci ba da bayanai na sirri ga jami'an tsaro. Sannan kuma mutane wasu cikin garuruwa sun san masu yin wannan abun, kuma ana ɓoye su, ba a faɗa ko su wane ne. Saboda ya kamata su mutane su ba da haɗin kai, community kenan, mutanen unguwa da mutanen garuruwa. Idan sun san waɗanda suke tare da su ko informant da sauransu waɗanda suna wannan abun, sai su rinka faɗa ma jami'an tsaro, su kuma jami'an tsaro sai su ɗau mataki. So idan an ci gaba da haka za a ga cewa kamar Maiduguri, ai Maiduguri.
Bello Matawalle, hakkin kula da al'umma da tsaron su yana wuyanku, kuma jama'a za su iya baku goyon bayani idan har suka gamsu da ku ƙoƙarin da kuke a ɓangaren ku na gwamnati.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka ji waɗannan tattaunawar da aka yi da Bello Matawalle, na san cewa ka ji irin abubuwan da ya bayyana dangane da rashin tsaron da ake fama da shi a Najeriya. Haka zalika mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa duk wani wanda zai fito ya magana akan wannan lamari, to ba za su taɓa jin cewa gaskiya yake gaya ba, domin kuwa a yanzu haka mutanen Najeriya suna bayyana cewa da haɗin bakin gwamnati ake wannan sace-sace, domin babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati gaba ɗaya, domin kuwa idan har aka sa a gaba dole za a yi maganin waɗannan 'yan ta'adda da suke addaban Najeriya. A yanzu haka kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da hukuncin da yake gani ya dace a bi domin a ɗauki mataki akan waɗannan 'yan ta'adda da suke sace ɗalibai. Domin kuwa mai sauraro ka san cewa a yanzu haka a jihar Kebbi iyayen waɗanda aka sace su ma sun fito suna bayyana cewa a taimaka a ƙwato musu 'ya'yansu daga hannun waɗannan 'yan ta'adda. Haka zalika a jihar Neja su ma ɗaliban da aka kwashe iyayensu suna cikin wani hali, burinsu shi ne a ƙwato musu yaransu da aka ƙwace daga cikin makaranta 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda aka saurari waɗannan labaran a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda aka saurari wannan rahoto. Guda yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.